Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Gidan Yari, wanda Sajida Nijar ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Gidan Yari ya ƙunsa. Gidan Yari, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance take inda aka gama jibgarta don ta yi wa Elis gardama. Wani baccin wahala ne ya kwashe ta, kamar a mafarki take ji ana damƙarta. A hankali abin ya fara shigarta har ta gane da gaske ne. Lalubarta ake, hannu ne, sanda ce, ƙafa ce, kai ko ma menene wannan mai tauri ne. Kuma so yake sai ya shige cikin jikinta da ko 'yar ƙaramar yatsarta ba ta shiga, don tsabar matsewa da rufewa. Ƙara cusa abin aka yi cikin daddauɗa kuma tsantsamar bujinta da ke kankaɓe tsabar datti, wanda shi kaɗai ne jikinta ko pant ba ta da shi, wato dai hanya ba ƙofa a buɗe kam. Idanuwanta ta buɗe da ƙyar, wuluk-wuluk ta yi da su inda ta sauke su saman mai ƙoƙarin sai ya kai mata. Cinyoyinta ta gama ta haɗe da dukkan ƙarfinta, sannan ta buɗe bakinta da ke rawa ta ƙwala wani irin ƙara, inda ya saka sojan da ke gadin su ji, amma ƙememe ba shi da niyyar matsowa, balle ya leƙo ya ga abin da ke faruwa, har ta saka ran za a cece ta. Ihu take yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, inda idanuwanta suka sauka kan abin da yake so ya tura mata. Baƙa ƙirin, ba ta da wata sadarwa a tare da ita, ba ta da wani kyan da zai ja ra'ayin mutum. Dunƙuleliya ce 'yar lukuta, kanta kansa baƙi ƙirin da shi balle sauran jikin. Wani irin cakurarren daddauɗan gashi ne jikinta, wanda ya saka ta jin amai ya zo mata. Ƙafarta ta saka ta hamɓare shi. Ba kowa ba ne sai Usman. Usman da ke gidan kason dalilin kashe ƙanwarsa da ya yi ta hanyar yi mata fyaɗe. Hantsilawa ta yi kafin ta warto wani icce da ke ajiye nan yashi a wajen. Ta nuna masa tana ihu tana magana kamar haka: "Wallahi ka matso inda nake sai na illata ka, sai na caka maka a jikin wannan abin. Ka matso ni sai na huda maka maƙoshi." Miƙewa ya gaba ɗayansa ba shi da wani tsayin kirki ya dube ta, ya girgije irin tashin balagar iskancin nan, ya kuwa nufo ta da ƙarfinsa. Iccen hannunta ya fara damƙa ya riƙe, ya fizge shi suka fara kokawa, inda ya kai hannunsa ya matsa mamanta da ke cikin farar rigar da tsabar datti ya saka ta komawa maroon mai duhu. Ai kuwa zafi ya saka ta ta kamo jikin shi ta maƙalƙale masa wuya ta kai cizo wajen kunnensa ta riƙe tab. Ihu ya saka ya buga ta da bango, ya damƙo cukwikuyayyen gashin kanta da kitson ya tsufa har ya daddake, ya ja da ƙarfin tsiya ko za ta sake. Amma ƙarfin hali da zuciya ya sa ta ƙi saki, sai ma ji ta yi kamar ta suma. Suna a haka ta ƙara damƙe shi suna ta hajijiya a wajen, inda ihunsa ya sa matan wajen firfitowa, don kuwa wajen mata ne, cikin gidan mata ne, ba a haɗa maza da mata ko wajen cin abinci. Jin muryar gardi yana ihu ya saka duk suka fito suna kallon ikon Allah. Sai dambatuwa suke amma ba wanda ya gigin zuwa balle har ya raba, sai ma ihun da suke suna murna an samu abin nishaɗi. Jin hayaniyar na ƙara yawa, wajen na ƙara ɗaukar harama, ya miƙe ya yi wa 'yan uwansa magana da ke ɗora shayi biyu suka taso suka bi bayansa. Suka shiga ciki wajen matan don ganin abin da ke faruwa. Gaba ɗayansu tsayuwa suka yi da mamakin wannan yarinya. Ko su yi kiranta jarababbiya, gari bai taɓa wayewa dare ya yi ba ba a dambatu da ita a gidan yari ba. Ta kasance mai yawan kuka da zama waje ɗaya ita ɗaya. Su kuwa 'yan zaman gidan yarin su ce ba za su ɗauki haka ba, sai sun shiga huruminta. Ai kuwa a kama cin kan juna tamkar za a kashe juna. Babban cikin sojawan ne ya je ya ɗaga abin dukan da ke hannunsa na ƙarfe, wanda ake dannawa ya ƙara tsayi ya shiga tafka masa ba ji ba gani, inda masu kallon suka fara fita a guje, sakamakon su ma biyun suka rufta masu da dukan suka kora su ciki. Ai ba shiri ta duro daga wuyansa tana sosa bayanta.
Tana tsallen azaba. Shi ma da gudu ya so tserewa sai dai suka yi raf da shi suka riƙe shi. Sojan nan ne ya ce, "Kai uban me ka zo yi a wannan wajen a wannan lokacin? Ba wannan ba ma ta ina ka shigo shi ne damuwana. Nan ko me ka zo yi can ta matse muku? Mai yiwuwa karuwarka ce ta rincaɓe muku ana tsakar harka." Kafin ya ba shi amsa ta ɗago daga tsallen da take yi, ta ɗaga ƙafarta mai sanye da takalmin Fulani, irin ƙafa cikin nan, ya kasance ya rufe mata ƙafar, wanda ba dare ba rana shi ne a ƙafarta. Ta rufe ido tana kai wa wannan sojan duka a wajen al'aurarsa. Ihu ya saka ya riƙe wajen ya kai ƙasa yana ihu, inda ta buɗe baki ta ce, "Ba karuwarsa ba dai sai ubanka, wai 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 masifa." Ido suka zaro baki ɗayansu, har da Usman ɗin. A fili ya ce, "Wannan kin fi ƙarfina. Yau za ki ci ubanki." Bai kai ga rufe bakinsa ba ya ga mazan nan biyu sun rufa mata, sun shiga ƙwallo da ita ba ji ba gani, inda abokinsu ke yashe cikin mummunan hali. Kuka yake yi da girmansa yana riƙe da wajen da ta daka yana juya kai. A hankali ya fara fita daga hayyacinsa har ya some, domin ciwon hauhawa yake, har ya tsinke masa numfashinsa. Dukanta suke tun tana tarewa har ta kai ta kasa, suka ƙara rufar mata ba ji ba gani. Sai da suka tabbatar da ba za ta amfani ba suka bar ta nan yashe wajen tarin shirgin dattin wajen, sannan suka ankara da halin da abokin aikinsu ya shiga. Ba shiri suka kinkime shi suna ihun a tada mota, suka nufi Mai Kilago don su kai shi asibitin sojoji a duba shi. Some take har wajen ƙarfe 5 na asuba. Kakayatun mutane har ya karaɗe gidan, wasu sun farka don gabatar da sallar asuba ne, wasu don su lallaɓa daidai lokacin da masu sallar suka tafi su sace masu ɗan abin da suka yi sake suka bari, wasu hatsaniyarsu suka tashi kallo don kuwa a ajiye take sai an dambatu da wani, wasu sun farka ne don su yi manƙas abinsu da ƙwayoyin mayen da ake shigo masu ta hanyar ɓoye su suna siyar da kayansu, kai abubuwa dai kowa da wanda ya karɓe shi. A haka Elis ta samu wani ɗan gora ta duƙa ta yi fitsari a ciki, ta zo ta tsirara mata a fuska da jikinta. A kiɗime ta farka tana zaro ido tana kalle-kalle, idanuwanta suka sauka saman Elis da ke tsaye a kanta. Elis ta yarda goron tana dubanta ta ce, "Ke Aisha Sa'adatu Fatima ta Ruƙayya Amina, ke dai kika san sunanki mai sunaye da yawa kamar karuwar Libya. Tashi banza safiya ta yi za a shiga surfe." Sai da ta daidaita numfashin da take kafin ta bi jikinta da kallo, duk sun ji mata ciwo. Ba ma fuskarta duk sun kumbura mata gefen ido ne baki ne, ita dai halittar ta suka canza mata a ɗan ƙanƙanin lokaci. Rarrafawa ta yi ta ƙarasa kusa da tsohuwar da ke taimaka mata da ruwa, tana zuwa ko tsohuwar ta kare mata kallo. Kanta kawai ta girgiza ta miƙe daga alwalar da take, ta kwance canji a bakin zaninta. Ta je wajen wanda ya sayar mata da ruwan ta karɓo wani ruwan ta kawo ta miƙa mata, sannan ta juya ta tafi don gabatar da sallah. Jikinta na rawa ta fara kuskure bakinta, ta sha ruwan sannan ta ɗaɗɗauraye jikinta. Nan wajen dai ta samu ta kare gabanta ta yi tsarki, ta ƙara wawwanke inda fitsarin Elis ya taɓa, sannan da ɗan sauran ruwan ta yi alwala ta fito ta nufi ciki, inda kowa ke bin ta da kallo. Suna mata dariyar shaƙiyancin da nuna ta suna kiranta jaka, don kuwa ta zama jakar. Zama da keta ne a kullum ya fi a ƙirga. Sallah ta gabatar a natse, duk da suturar jikinta ba ta da natsuwar. Tana gamawa ta ɗaga hannunta sama ta shiga karanta addu'o'i, ba ruwanta da yadda wasu ke kallonta, ba ruwanta da ƙyamar da suke nunawa a addininta, domin da yawa ba su da addini ma. Sai da ta gama a fili sannan ta shiga addu'a a zuciyarta kamar haka: Allah ka yafe min, ya Allah ka yafe min, ya Allah ka wanke ni, Allah ka rufa min asiri, kar na koma wa iyayena da tabon gidan kaso, ya Allah kar ka ba su ikon cin mini, ya Allah ka shirya da duk wani mai irin halina, kar ya tsinci kansa a irin rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Gidan yari ko fita ka yi don guduwa ba ka da hanyar bi, balle ka kai kanka gida. Gidan yari gidan kason masu mummunar laifi. Ban kashe ba, ban birne ba, ban ci kuɗin wani ba, na tsinci kaina ciki sanadiyyar rashin jin maganar iyayena. Sai da ta nisa kafin ta ce, mijin da suka aura min ya Allah. Bata ƙarasa addu'ar ba ta ji an doke hannunta. Cikin hargagi ta ce, don ubanki jiya ki rasa wanda za ki bi sai Usman, du mazan gidan nan ki rasa wanda zai zaga da ke sai saurayina.
Shegiya mai fata kamar ta bunsurun ɗan akuya, Usman ya fi ƙarfin uwarki ma balle ke. Hannunta ta kuma ɗagawa ta ƙarasa addu'arta, da gaggawa ta shafa, daidai lokacin ta fincike mata ɗan rufar kan nata da ta yi sallah da shi. Miƙewa ta yi da sauri ta warce abin, domin shi kaɗai ne da ita da shi take sallah. Wurgawa tsohuwar nan da ke girgiza mata kai ta yi. Ba ta tsaya wata wata ba, ba ta dubi irin raunin jikinta ba, ba ta karya ba daman jiya ta kwanta ba ta ci ba, ta ja turjiya kafin ta yi ciki da abokiyar faɗan nata, suka je ƙiyi suka faɗa cikin taɓo da kwatar da ke wajen. Ita ce Hassana, Hussaina, Nadiya, Amina, Fatima, Mardiya, Aisha, Lauratu, Hindatu da sauransu. An haife ta a shekarar Janairu, ranar da aka yi wa shugaban ƙasa, wato aka sauke shi daga saman kujerarsa ta ƙarfi da yaji ta hanyar kashe shi. A tsakiyar dare aka haife ta, daidai lokacin da kasuwar garin ta kama da wuta, duk wasu manya-manyan shaguna suka kama da wuta. Gari ya hargitse da iface-iface da ruɗu da tsoro da tashin hankali. A lokacin mahaifiyarta ta kama ƙafar gado ta duƙa tana girgiza kai. Bayan ta sha rubutun da mijinta, Malam Malami mai daraja, mai amana kuma gagarumin ɗan kasuwa mai neman na kansa mai kuɗi attajiri daidai gwargwado, mai tarin mutane ya rubuta mata ya bata, yana ƙoƙarin saka babbar rigarsa don ya sada ta da asibitin da take aiki a karɓi haihuwarta, sai dai ji ya yi ta ce, "Malam, kai fa ya faɗo." Ido ya zaro yana duban yanayin tsugunnin da ta yi, jikinsa ne ya ɗauki rawa yana duban ta. Matansa huɗu, sai dai an samu akasi ba wacce ke gidan a daidai lokacin, duk sun tafi wajen rasuwa can garin iyayen amaryarsa, sun je da niyyar kwana ne, sai Auta da bata bi su ba, dalilin cikinta haihuwa yau ko gobe. Dabircewa ya duk kuwa da irin tarin iliminsa da natsuwarsa, sai da ta rintsa ido ta figi magana da ƙyar ta ce da shi, "Malam, ka natsu don Allah, ka ba ni fulo ka kama ni na ɗora gwiwoyina, ka tare min abin da ke cikina kar ya faɗi a ƙasa." Da sauri ya juya ya ɗauko, ya yi mata yadda ta ce, sannan ya koma daga bayanta yana ta tofa mata addu'a. A hankali ya riƙe yarinyar tana nisawa har kafaɗunta suka fito, bayan faɗowar kan sannan gaba ɗaya ta yo waje tare da uwar gaba ɗaya suka fito. Zaren cibi ya nannaɗe mata wuya sosai, don haka cikin hikima ya samu ya warware mata, sannan ya auna da yatsansa ya yanke cibin, inda ya miƙe ya ajiye ta bakin gado, yana mai duban yadda bata yi kuka ba, kuma idanuwanta ruf a rufe tamkar makauniya. Bai faɗa wa mahaifiyarta ba ya kama ta ya raka ta bayi, kafin ya dawo yana duban wajen yadda ya kace-kace da jini da kuma ruwan haihuwa, ga ƙarni baki ɗaya ya cika ɗakin. A hankali ta zauna cikin ƙaton bahon wankan mijin nata ta natsu cikin ruwan masu mugun zafi, ta daure ta cije ta lume a ciki, ta gasa kanta da kyau da kyau.